Mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare PhD ya dakatar da ƙungiyar nan mai kula da shige da ficen ababen hawa a jihar ta Zamfara, wato Zamfara State Traffic Agency, wadda aka fi sani da suna Zarota. A yayin da mutane suka kucike, kowa yana faɗa albarkacin bakin shi, wasu su ce dama wannan ƙungiyar babu abin da suke sai zalunci, sai cutar jama'a, sai toshe hanya da kuma zaluntar ƙauyawa masu shigowa a cikin gari. A yayin da wasu suka ce aikin wannan ƙungiyar fa abu ne mai kyau, saboda suna kula da yanda ake cunkoso a hanya da kuma waɗanda suke saɓa a dokokin gwamnati, ma'ana mara namba, masu obalan, masu guje-guje da sauransu. To kun sani dai kowace ƙungiya akwai ɓata gari, akwai kuma na ƙwarai a ciki. Wannan ƙungiya akwai na gari a cikinta, akwai kuma gurɓatattu a ciki. Wannan ƙungiya tana aiki ne a duka faɗin jihar Zamfara. Kowane local government akwai ta. Sannan duk wani wanda yake jigila da mota a kan titunan jihar Zamfara ya san wannan hukuma mai suna Zarota. To saboda haka dakatar da wannan ƙungiya ta Zarota idan alheri ne a wurin al'umma da sauran ma waɗanda suke shigowa matsayin baƙi jihar mu ta Zamfara, Allah Ubangiji ya sa shine alheri. Idan kuma suna da amfanin da suke yi, Allah ya ba da damar dawowa da wannan aikin nasu. Saboda haka mutane a yi wa kowace ƙungiya ko kuma ma'aikata adalci. Saboda haka wasu suna ganin dakatar da wannan ƙungiyar abu ne mai kyau kuma zai kawo ci gaba a jihar Zamfara. Wasu kuma suna ganin cewa dakatar da wannan ƙungiyar ba abu ba ne mai kyau, domin matasa ne ke aiki a cikinta, duk da gwamnati ba ta biyan su, to amma fa suna sallama kansu a aikin da suke yi. Me ra'ayinku? Allah ya samu dace.